A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Algaita, akwai wata shahararriyar mai kuɗi mai suna Fatima. Fatima ta kasance marainiya ce, domin tun tana da shekara 12 Allah ya yi wa iyayenta rasuwa. Sai ya kasance ita kaɗai suka bari. Sai ya kasance an bar wa Fatima tarin dukiya masu yawa. Fatima ta kasance ta rayu ne da wani kawunta, ƙanin mahaifinta. A yayin da ta girma, sai ya mallaka mata dukiyarta a hannunta. Fatima ta kasance tana da kirki da tarbiyya da kuma mutunci, domin ba ta duba dukiyar da take da shi domin ta wulaƙanta wani. Tana girmama kowa, sannan ba ta da wulaƙanci, ba ta da girman kai ko kaɗan. Wannan dalilin ne ya sa a gabaki ɗaya ƙauyen Algaita ake matuƙar ƙaunar Fatima, sannan ake ji da ita. A ƙauyen Algaita akwai wani matashi mai suna Hamza. Hamza dai ya kasance yaro ne matashi mai ƙarfi a jika, amma fa ba shi da gata ko kaɗan, domin Hamza ya sha wahalar rayuwa. Duk yanda zai yi ya nemi kuɗi yana yi, sannan ga nauyin mahaifiyarsa da kuma ƙannensa guda uku, dukkaninsu a kansa yake, sannan kuma shi ba wata tsayayyiyar sana'a ba. Hamza ya kasance shi ne yau wancan sana'a, shi ne gobe wancan sana'a, duk don ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri da kuma mahaifiyarsa. Wata rana bayan Hamza ya yini yana yi wa wani Alhaji aiki a gona, bayan ya gama zai karɓi kuɗin aikinsa domin ya je ya sai wa mahaifiyarsa ‘yan kayan abinci, ya kai ta dafa su ci, sannan ya yi bacci kamar kullum yanda ya saba. A yayin da ya je karɓar kuɗin aikinsa gurin Alhajin nan, sai Alhajin nan ya yi masa tatas, sai yake cewa da shi, "Kai dai Hamza ka fiye zulama, sai ka ce ba zan biya ka haƙƙinka ba. Da Allah can kar ka ƙara zuwa kai mini aiki, ni ban taɓa ganin zulamammen yaro sannan matsiyaci kuma irin ka ba. Sai ka ce za ka ci babu. Ka yi haƙuri mana har Allah ya baka, amma sai ka ce za ka ƙwata daga gurina. Ni ba da wuri-wuri nake biyan kuɗin aiki ba, sai an yi kamar sati ana min aiki, sannan nake tattarawa in biya mutum lokaci guda, saboda haka ɓace min daga gani." Haka nan Hamza ya yi ta kuka yana share hawaye. Ko da ya koma gida sai ya samu mahaifiyarsa, sai ya gaya mata dukkanin abin da ya faru. Amma sai mahaifiyar Hamza ta kwantarwa da Hamza hankali, sai take cewa da shi, "Ka kwantar da hankalinka ɗan albarka, haka rayuwa take, yau a samu gobe a rasa. Shi kuma Alhaji ka ƙyale shi da Allah, tabbas Ubangiji zai bi maka haƙƙinka. Babu komai, za mu sha ruwa mu kwanta, ni ba mutan nake ji ba, ta kai nake ji, kai da za ka fita nemowa, ina za ka ji ƙwarin nemo kuɗi ba tare da ka ci abinci ba?" Sai Hamza ya kwantarwa da mahaifiyar tasa hankali, sai yake cewa da ita, "Ki yi haƙuri mama, in dan ta ni ce, insha Allah ba ki da damuwa, zan sha ruwa na kwanta." Hakan ko aka yi, Hamza ya sha ruwa ya yi kwanciyarsa. Washegari da sassafe sai ya je gurin wani Iro kafinta, ya roƙi Iro kafinta da yana so ya riƙa yi masa aiki, amma idan ya amince zai riƙa ba shi kuɗin aikinsa kullum. Domin ya kasance kullum da kuɗin yake ciyar da mahaifiyarsa da kuma ƙannensa. Iro kafinta ya yi matuƙar tausaya wa Hamza, sannan ya yaba da nutsuwar yaron. Hakan ya sa ya amince ya karɓi Hamza a matsayin yaron shagonsa. Suka fara yin aikin kafintanci tare. Sai ya kasance Hamza yaro ne mai kirki da kuma hazaƙa. Sai ya kasance nan da nan har ya gane yadda ake sarrafa kayan katako masu kyau da kuma sheƙi. Hakan ya sa Iro kafinta ya ji yana matuƙar ƙaunar Hamza fiye da sauran yaran da suke shagonsa. Saboda Hamza baya wasa, yana matuƙar mai da hankali a kan aikinsa. Shi ma kuwa Iro kafinta bai taɓa wasa gurin biyan Hamza ladan aikinsa ba. Daga zarar ya gama masa aiki, nan take yake biyansa haƙƙinsa. Hakan ya sa Hamza cikin farin ciki da shi da mahaifiyarsa.
Ta yanda ita ma mahaifiyar Hamza ta fara yin sana'ar kitso da kuma lalle. Ta haka ne suke lallaɓawa suke rufawa kansu asiri. A haka nan yau daɗi gobe saɓanin haka, har Hamza ya samu ya yi karatunsa na digiri. Wata rana da yamma, a yayin da Iro kafinta ya aiki Hamza kasuwa ije i siyo masa nama, domin yamma ta yi yana so ya tafi gida zai kai wa iyalansa naman. A lokacin da Hamza ya je cikin kasuwa domin ya siyo wa Iro nama, sai ya tarar da wata kyakkyawar yarinya mai nutsuwa, mai ilimi, sannan ga ta a kame, ta tsaya ita ma tana siyan kayan marmari a kusa da mai nama. A lokacin ne Hamza ya tsaya yana kallon ta, kamar an ce ta juyo, sai ko Fatima ta kalli Hamza, nan fa suka yi idanu bibbiyu. Sai ya kasance ita ma Fatima ta yaba da nutsuwar Hamza da kyansa da kuma kamalarsa. Ko da ya ƙarasa sai ya gaishe ta. Ta yaba da ƙasƙantar da kan da yake da shi. Dama a lokacin ya kasance Fatima ta yi shiga ne irin ta talakawa, domin 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan manyan masu kuɗi waɗanda aka san su a gari da kuma waɗanda suka isa a gari sun zo neman auren Fatima, amma ba ta taɓa yadda ta amince da auren ko da ɗaya daga cikinsu ba, domin ita ɗin ta kasance tana so ne ta auri wanda yake son ta so na tsakani da Allah, ba wai don dukiyarta ba. Domin tana ji a ranta dukkanin sauran waɗanda suka zo neman aurenta suna son ta ne saboda dukiyar da aka bar mata. Ita kuwa so take ta auri wanda zai so ta saboda Allah, saboda ita, ba wai saboda dukiyarta ba. Bayan sun gaisa sai ya kasance har sun fara yin ‘yar hira. Nan da nan da Fatima da Hamza suka fahimci juna. Sai ya kasance Fatima ta tambayi Hamza labarin gidansu. Nan ya gaya mata ko wane ne shi, shi ɗin ba kowa ba ne ba. Sai ya tambaye ta ita fa ina ne gidansu. Sai ya kasance Fatima ta gaya wa Hamza gidansu. Sai ya kasance Hamza ya yi matuƙar mamaki da ya ganta a wannan yanayin, sannan kuma ta zo siyan kayan marmari da kanta, ba wai ta aiko wani ba. Domin ya san da cewar yanda yake jin labarin Fatima a gari da kuma nasabarta da irin dukiyar da take da ita, ya san bai isa ma ya ganta a idanunsa ba, bare har su yi hira. Sai Hamza ya fara ba ta haƙuri, ki yi haƙuri ranki ya daɗe, wallahi ban san ke ce ba, da ba zan taɓa tsayawa har in yi hira da ke ba, don Allah ki yi haƙuri. Sai Fatima ta dakatar da Hamza, sai ta ce da shi, haba Hamza, kai fa ɗan adam ne kamata, kamar yadda nake ‘yar adam, haka kake ɗan adam. Ba na son wannan haƙurin da kake bani, kamar ka aikata min wani laifi. Hamza, ka sani fa, babu wani ɗan adam da ya fi wani ɗan adam, sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Dukanmu ɗaya ne, kuma dukiya ba za ta taɓa canza mu ba, sai dai kyawun halaye da kuma ɗabi'a mai kyau. Sai ya kasance Hamza ya ƙara yabawa da kirkin Fatima da kuma ƙasƙantar da kanta da take da shi. Wannan dalilin ne ya sa Hamza ya ƙara jin Fatima ta shiga cikin ransa. Bayan Fatima ta koma gida sai ta samu kawunta, sai take gaya masa cewar ta samu mijin da za ta aura, sannan kuma sun fahimci juna. Sai yake tambayar ta, ɗan wane sarki ne, ko kuma ɗan wane gwamna ne, ko kuma ɗan wane shahararren ɗan kasuwar ne? Sai Fatima take cewa da shi, haba kawu, shi ba ɗan kowa ba ne ba, sai dai yana da tarbiyya da kuma nutsuwa. Sunan shi Hamza. Sai take gaya masa gidansu Hamza. Kawunta sam bai so a ce ta aure shi ba, domin yana ganin ‘yar tasa ta wuce ajin Hamza. Amma sai ya lura da cewar Fatima ta yaba da Hamza, sannan kuma tana matuƙar son shi. Sai ya lura da cewar idan har ya hana ta ta aure shi, to tabbas bai kyauta wa yarinyar tasa ba. Yana kaffa-kaffa a kan marainiyar, da kuma farin cikinta. Hakan ya sa ba a ɓata wani lokaci ba ya aura wa Fatima Hamza. Sai ya kasance suna rayuwarsu cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Sai ya kasance rayuwar Hamza ta canja, domin ya siya wa iyayensa gida tafkeke da kuɗin da Fatima ta bashi domin ya siya musu gida. Sai ya kasance Hamza ya koma rayuwa irin ta masu kuɗi, yana hawa manyan motoci, sannan yana saka tufafi masu kyau da tsada. Hakan ya sa a ƙauyen aka fara raɗe-raɗi ana kuma zunɗen shi a duk lokacin da Hamza ya zo zai wuce daga ƙauyen. Sai wasu daga cikin mahassadan ƙauyen su fara cewa, "O, jibi wancan yaron, kamar ba shi ne ɗan matsiyata da yake ta fama a baya ba. Amma yanzu kalle shi, wai shi nan ya yi kuɗi, ko gaisawa da mutane ma ba ya yi." A cikin masu yin gulmar Hamza ya kasance har da Alhaji Mai Gona, wanda ya kasance ya zalunce shi, wanda ya kasance ya yi gobara, komai nashi ya ƙone. A halin yanzu hatta na gonar tasa ma ya saida ta, kuma a cikin gidan haya yake, abin da zai ci ma wahala yake masa. Wannan dalilin ne ya sa ike yi wa Hamza hassada da kuma baƙin ciki. Suka haɗu da sauran mutanen ƙauyen suke ta yin gulma a kan Hamza. A lokacin da suke yin gulmar Hamza, ya kasance dukka abin da suka faɗa a kunnen Hamza ne. Ko da Hamza ya koma gida, sai ya zauna yana tunani. Shi ya auri Fatima ne saboda Allah, sannan kuma saboda yana son ta, ba wai saboda dukiyarta ba. Kuma ko da Fatima ta kasance ta fi kowa talauci a duniyar nan, to tabbas in har za ta amince ta aure shi, to zai aure ta, ba wai ya aure ta ne don dukiyarta ba. Sai ya kasance Hamza ya fara wani tunani, shin me zai hana ya auro 'yar talakawa, ko mutanen ƙauyen nan za su daina yin hira a kansa? Kuskuren da Hamza ya aikata shi ne, ba a biye wa ta bakin mutane. Idan dai mutum ya san cewar ba wani abu ya aikata na kunya ba, ko kuwa na saɓon Allah, to ya ƙyale mutane su faɗi abin da ransu yake so, ya yi biris da su. Domin a garin sai ya yi wa mutane abin da ransu yake so ko su yabe shi, zai je ya cuci rayuwarsa. Haka nan kuwa Hamza ya samu wata yarinya mai suna Jummai. A lokacin da Hamza ya je wani shago domin ya yi siyayyar kayan abinci, sai ya ga Jummai tana yin goge-goge. Nan fa ya bibiyi rayuwar Jummai har ya gano gidansu. Sai ya ji yana matuƙar ƙaunar Jummai, sannan yana matuƙar son ya auri Jummai. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya je ya samu Fatima. Sai ya fara ce mata, ki yi haƙuri Fatima da abin da zan gaya miki. Sai Fatima ta ce da shi, a shirye nake in ji dukkanin abin da za ka gaya mini, walau mai daɗi ko kuwa mara daɗi. Kawai ka faɗa kanka tsaye. Sai dai ina fatan abin da za ka faɗa ya zamo alkhairi a gare ni da kuma kai baki ɗaya. Sai ya ce da ita, Fatima, tun da nake a rayuwata ban taɓa ƙaunar wata ‘ya mace kamar ki ba, sannan kuma ba zan taɓa ƙaunar wata ‘ya mace kamar ki ba. Sai dai ina son in ƙara aure, ba wai don ke ɗin kin kasa ba, ko kuma don kyanki ya ragu ba. Nan Fatima ta fara ƙwalla domin tana matuƙar ƙaunar Hamza. Ba ta so a ce ta yi kishinsa da wata. Amma sai dai ba ta isa ta hana abin da Allah ya ƙaddara ba. Sai Fatima ta ce da shi, shi kenan babu komai, na amince ka aure ta, amma sai dai zan gaya maka abu ɗaya. Ban amince ka ɗauki dukiyata ka yi mata wata hidima ba, ko da kwa da ƙwayar zarra. Sai ya kasance Hamza ya amince wa Fatima akan ba zai taɓa ɗaukar dukiyarta ba domin ya yi wa Jummai hidima ba. Nan da nan aka ɗaura wa Hamza aure shi da Jummai. Bayan Jummai ta tare a gidan Fatima, sai ya kasance tana matuƙar kishi da Fatima, tana kuma yi mata matuƙar hassada. Tana ganin yadda Fatima take ba da umarni, Tana ganin yadda take da hadimai da kuma 'yan aiki masu yi mata hidima. Tana kallon Fatima tamkar sarauniya, ita ɗin kwa tamkar baiwa daga gefe. Ba wanda yake yin ta tata, sannan ba wanda ya san ta. Tana matsayin matar Hamza, amma kowa Fatima, ba wanda yake ta tata. Wani ma bai san cewar ita ɗin matar Hamza ba ce. Idan har ba an faɗa ba, za a ɗauka ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan aikin Fatima ne. Hakan ya sa ta shiga cikin damuwa. Wata rana a yayin da Jummai ta je kasuwa domin ta siyo kayan da za ta saka, sai ya kasance ta tarar da wasu mata guda uku a cikin shagon mai saida atamfofin. Sai ya kasance ta ji suna hira akan Fatima, suna magana akan irin taimakon da take yi wa marayu da kuma irin taimakon da take yi wa mutanen ƙauyen waɗanda ba su da hali. Tana matuƙar taimaka musu, tana raba dukiyarta tamkar ba ta so. Hakan ya ƙara ƙona wa Jummai rai. Ko da Jummai ta koma gida, sai ya kasance ta zauna tana ta tunanin yadda za ta yi ta cutar da Fatima, ta kuma goge wannan farin jinin da take da shi a zuciyar mijinsu da kuma. A nan za mu dakata a part 1. Ku kasance da mu a part 2 don ganin yadda za ta kaya tsakanin Fatima da kuma kishiyarta, watakam Jummai, sannan ku ga abin da zai faru da Jummai a gaba. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.